Baba Suda, Sarkin Labari. Hukumar Hizba ta fara kama irin mutanen nan da ake zargin suna fakewa da wai su ‘'yan baiwa ne sun yi farin gani cikin dare ƙarshe su ringa kasuwanci.
Eh, na idar da sallah da daddare haka, kawai sai na ga siffa tana yawo haka a saman ɗaki. Zuwa ce sai yake ce min, "Salamu alaikum, yarinya yar baiwa."
Wata matashiyar budurwa ta ce ta ji ta gani ta miƙa wuya. Wani santalelan bazawari da ya zo ƙaddara ko ganganci take so kuma arha za ta yi masa.
Saboda ni gaskiya ni a wannan zamanin ba wai ruwa na ce suna aure wai saurayi ko mai kuɗi, mai gida, mai waye. Kawai ni da babban burina na gari.
A yayin da wasu suke ganin gulma ta koma wajen maza, a hannu guda kuma har yanzu ana ci gaba da samun ƙananan maganganu da gutsuri-tsoma daga ɓangaren matan ne, domin dai yanzu haka wata da ake zargin ta ce da wata wai ba ta da uba in kuma tana da shi ta nuna a gani. Ta musa zargin ta kuma ce wai ita ma ce mata ta yi tana gayyato maza su taya ta kwana.
Tana cewa ni shegiya ce, ba ni da uba, in na isan fito da ubana. Sannan ta ce ta je gidanmu ta kama ni da yayana wanda muke 'ya'yan ya da ƙani da ni da shi.
Maji yadda aka yi a kotu. Cikakkun waɗannan rahotanni da wasunsu suna nan falniki-niki a cikin shirin na wannan rana, ku dai kawai ku biyo mu. Baƙon da babu sallama Hausawa suka ce mugu ne, wataƙila mata baya zagayo idan kun gan shi ku janye ‘yan kayayyakinku in kuma ya matsa ku kwarmata masa ihu, a shigo a bincike shi ko rabon ‘yan sanda ne, shi yasa har kullum muke shigowa ta ƙofar gida ido na ganin ido, mu kuma fara da faɗin Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta bawa ranar samu. Amma sai dai gabanin mu fara warwarar zare da abawa a cikin jerin rahotannin da shirin ya samu, za mu fara yada zango a teburin labarai.
Rundunar 'yan sandan Kano ta kafa kwamitin bincike kan rikicin da aka samu a unguwar Sabon Gari. Kwamishinan 'yan sandan Kano Habu Sani Ahmad ne ya ce mutane shida ne suka samu rauni a rikicin, ciki har da baturen 'yan sanda. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta ce ranar Litinin mai zuwa za ta miƙa kasafin kuɗin shekarar 2020 gaban Majalisar Dokokin Kano da zarar ta kammala tattaunawa a yau yayin zaman majalisar zartarwa. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana haka ne a yau yayin zaman majalisar zartarwa a Kano. Ya ƙara da cewa majalisar za ta mayar da hankali ne kan tattauna akan kasafin kuɗin na shekarar 2021 wanda za a miƙa gaban majalisar don ba su damar kammalawa cikin shekarar nan domin samun fara amfani da shi a farkon shekara ta 2021. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi bakuncin Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da yammacin jiya Talata a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja. Hakan na cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasar kan harkokin ɗaukan hoto Mr. Sunday Agaze ya fitar da yammacin jiya. Daga sashin labarai, Khadija Rabi Indabawa.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Khadija Shehu za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda wasu ‘'yan mata suka sulluɓa cikin kududdufi a jihar Jigawa rai kuma ya yi halinsa.
Za mu fara ne da saƙon da yake cewa, "Salam Baba Suda, Allah ya ji kan wa'annan ‘yan mata." Saƙo daga Nasiba Sabi'u da ke garin Bebeji, unguwar Baro. Salam Baba Suda, Allahu Akbar, Allah ya ji kan waɗannan bayin Allah, daga Basira Abdullahi Ringi Rano. Salam Baba Suda, Allah ya ji kansu ya gafarta musu amin. Sako daga Aisha Umar Musa Wailari Kankare. Allah ya ji kan waɗannan ‘yan mata, Allah kuma ya ƙara wa iyayensu haƙuri da juriyar rashin su da suka yi. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani amin summa amin. Saƙon Ubaliya Pass Tambarawar Yamma.
Sai kuma saƙon Fatima Abdullahi Hotoro unguwar Kwari take cewa Allahu Akbar, Allah ya ji kan waɗannan 'yan mata. Shi kuma saƙon Isiya mai shadda sheka ɗan Fodiyo cewa yake 'yan matan da suka mutu a ruwa Allah ya karɓi shahadarsu, amin. Za mu karkare da wannan saƙon da yake cewa Assalam Baba Suda, Ubangiji Allah ya gafarta waɗannan 'yan mata ya ba wa iyayensu haƙurin rashi. Saƙo ne daga Zaran Abba. Masu saƙonnin fatan alkhairi mun gani muna godiya.
To yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na yau, wanda zai kalli wani batu na yadda wasu suke ganin cewa yanzu gulma ta koma wajen maza, amma kuma a hannu guda sai gashi har yanzu ana ci gaba da samun ƙananan maganganu da kuma gutsuri-tsoma daga ɓangaren matan dai, domin dai yanzu haka wata mata da aka yi zargin ta ce da wata wai ba ta da uba idan kuma tana da shi ta nuna a gani. Bayan ta musa zargin, sai ta ce wai ai ita ma ta ce da ita tana gayyato maza su taya ta kwana a gida. Don haka ta ce maganar ta ba ta haushi ta fusata ta, ita kuma ta ce mata, wai ai ta kama ta da sangamin ƙato a cikin ɗaki kuma ma wai akan gadon gyatumarta, kaji zancen mata.
Ita ta ce min ina kawo maza gida kuma ya ta shegiya ce kuma ba ni da iyaye. Sai ni kuma na ce mata ita da na je na kama ta da namiji ai ya wuce ni da nake kawo su, baki ganin su da irinki. Sai aka yi shekara ɗaya, sai yanzu sai aka koma tashi da zance wai ni na gaya kaka yariyan cewa ita shegiya ce, saboda haka in fita mata da ubanta. To shine aka kawo ni nan yanzu.
To haka dai aka yi ta jujjuya irin waɗannan zantuka na mata a gaban alƙali. Wannan ta faɗa ita ma wannan ta ce wallahi tallahi ba haka aka yi ba, ai ita ce ta ce kaza. A unguwa kuma aka yi ta yama ɗiɗi zance ya dawo mata ita ma ta ce kaza. Ko da dai daga bisani ita ma ɗayar ta ja dinga ta kuma yi tsayuwar daka a kan nata batun.
Wallahi ban taɓa ɗaga harshe na ce mata wai tana kawo maza cikin gidanta ba, kuma ni in tana kawo maza cikin gidanta ina ruwana da ita? Gidanta ne ba gidanmu ba kuma ba gidana ba. Ban taɓa ɗaga harshe na faɗa mata wannan magana ba. Tana cewa ni shegiya ce ba ni da uba, in na isan fito da ubana. Sannan haɗe ɗaya sau uku na zubar da ciki. Sannan ta ce ta je gidanmu ta kama ni da yayana wanda muke 'ya'yan ya da ƙani da ni da shi.
To kotun dai ta shari'ar Musulunci da ke zamanta Ungoggo ta ɗage shari'ar zuwa ranar 19 ga watan gobe tare da yin umarnin duk su zo da magabatansu maza, domin a yi wa wannan zantuka irin na mata duba na tsanaki. Tunda dai ita kotu ba rumfar kasuwa ba ce bare a ringa yi mata irin waɗannan zantuka na mata ana je ka dawo. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma hukumar Hizba ce ta fara kama irin mutanen nan da ake zargin suna fakewa da wai su ‘yan baiwa ne. Su ce sun yi farin gani cikin dare ƙarshe kuma su ringa ɓatar da mutane suna kasuwanci suna tara kuɗaɗe. Matar dai an yi zargin, ta ce wai cikin dare tana wuridi da lazimi sai kawai ta ji kamar saman rufin ɗakinta ya yaye ana yi mata magana. ‘Yar baiwa.
Yarinya yar baiwa na jikin shiru. Daga nan yake ce min yarinya yar baiwa ki kwantar da hankalinki. Eh, na idar da sallah da daddare haka kawai sai na ga siffa tana yawo haka a saman ɗaki. Zuwa ce sai yake ce min salamu alaikum yarinya yar baiwa. Ni ce amu wa alaikum salam. Kin gane ko ni wane ne? Nace ban san ko wane ne ba. Yace kin gane? Nace ban ganka ba amma na ga siffa. Yace in kira sunayen Allah kyawawa. To na fara Allahu Arrahmanu Arrahimu Almaliku Alazizu Aljabbar, ban ma ƙarike ba. Kawai sai na ga saman ɗakin kamar an yaye shi.
Wanda kuma duk bai gazgata ta ba kika ce me?
Wanda bai gaskata ba wannan ruwan shi, wanda kuma ya gaskata ruwan shi.
Kika ce ba zai shiga aljanna ba in bai nemi gafarar ki ba.
Ya ce la'anallahu la'anallahu har tashi uku. Allah ba zai gafarta mishi ba har sai ya zo gaba na roƙe ni gafara.
To al'amarin dai na wannan mata an yi zargin ya yi muni da yawa, saboda yadda ta ce, ai, amma aiko ta da saƙo ta gaya wa mutanen duniya, subhanallahi.
Don haka aka yi zargin tinima har ta fara tara mutane tana yi musu da'awa, lamarin da ke nuni da ɓatar da mutane ko kuma ƙarshe ta jirkita al'amarin zuwa neman kuɗi da kasuwanci. In ji muƙaddashin kwamandan hukumar Hizban kan al'amuran yau da kullum, Malam Shehu Tasiu Ishaq.
Me amfanin haka? Sai da wannan zaki sana'a, ki kasa goro da alewa ki sayar, ya fi wannan alheri a wajen ki.
Wallahi ni ba a tara min kuɗi, ba sana'a nake da ita ba. Allah.
To me? Sallallahu in baka manta ba, wannan disan kalmomin da wannan ta yi, ita ce yar Gabasawa ta yi.
Wallahi ba dan Allah nake ba, ka tambayi wannan bayar Allah, wallahi ko kuɗin motar da zamu zo nan.
Kai kuma abin ɗan kasuwa ma yana rasa kuɗi.
Babban kwamandan hukumar Hizbar Sheikh Harun Ibn Sina ya bayyana wa matar matakin da za su ɗauka na ƙarshe akan al'amarin.
Wannan abin ki bar shi a ranki, addu'o'i da azkar da kike ba wanda zai hana ki dai ki ci gaba da yi. Amma fitowa kina faɗar wannan lafazin, ai da man rigimar mu akan ki a wannan take. Ki ce kin ga annabi kuru, kin ga annabi ya baki aiki, kin ga annabi ya ce miki kaza. Ki bar shi tsakaninki da zuciyarki ta ranki, amma kar ki tara jama'a ki ce ki riƙa ba su wannan labarin. Kuma mu a Hizba ba za mu yarda ba, ba za mu ƙyale ki haka ba, don muna son ku da alkhairi, shi yasa muka kira ku haka. Kuma yanzu ma ba za mu bar ki ba sai kin amince mana cewa kin yarda kin ga musu din, kin kauce, kin fita daga wannan. Ki rattaba mana hannu bisa sharɗi ki sa cewa kin bari.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta, amin. To a nan kuma wata matashiyar budurwa ce, ta ce ta ji ta gani ta kuma miƙa wuya. Wani santalelan bazawari da ya zo ƙaddara ko ganganci take so kuma arha za ta yi masa.
Saboda ni gaskiya ni a wannan zamanin ba wai ruwa na ce suna aure wai saurayi ko mai kuɗi, mai gida, mai waye. Kawai ni da babban burina na gari. Gaskiya na tausaya mishi sosai, kuma gaskiya na ga hankalin shi da nutsuwarsa da kuma biyayyarsa.
Biyayya ta iyaye ne, shi yasa ba soyayya muka yi ba, haɗa mu da ita akai, saboda ‘yan uwanmu ne su. Ita ba sona take ba, ni ma ba san ta nake ba. To ita kuma gaskiya ba ta da tarbiyya, yawace yawace take, ita ce wannan wallin, ita ce wannan wallin, wata ran ma ta dawo musu gida a buge. Sabon Gari take zuwa, girki ma ba ta yi, sai dai in ci na waje. Sai tana shigo da wuƙa ɗaki tana yanka lemo irin, sai hankali na ya tashi. Kurin sai na rubuta mata saki ɗaya.
Idan Allah ya sa an samu daidaito, me kike masa tanadi?
In Allah ya yarda wannan bakin cikin da ya same shi na auren shi na farko, in Allah ya yarda zai manta da shi kwata-kwata a rayuwarsa.
Ke kin taɓa yin auren ne?
A'a.
To amma me ya ja hankalinki ki auri bazawari?
Gaskiya hankalinsa, saboda nagarin shi ne yake wahala.
Wasu sun zo kin ga cewar ba nagari ba ne ba, shi sa kika fahimci cewa nagarin suna wuya?
Gaskiya haka ne, ai abin a bayyane yake, saboda wannan zamanin gaskiya in dai yarinya budurwa haka tana tsaya da samari ana zuwa gurinta, to tana jin abubuwan da yake faruwa, to gaskiya dole za ta san me duniya take ciki a dai wannan zamanin a yanzu. In dai tana da hankali za ta gane me duniya take ciki.
Kin ga hakan kenan?
Gaskiya na ga hakan kuwa.
Yanzu shi wannan matashin bazawari, kina ganin zai iya karɓar wannan tayi naki?
To gaskiya ban dai sani ba, tunda dama ko da ke komai a rayuwa na ma turan gini turan zane, kuma shi komai ba a yin sa a dole, gaskiya sai dai in yana da ra'ayin haka.
Tunda ba harka ce ta talabijin ko ta hoto ba, ya zaki bayyana masa?
To aka san ce ban kai jahilci dai ko? Kyan ta samu ne ya gani da idanun nasa kamar zai fi.
Doguwa ce ko gajeriya ce ko cakulet kala ce ko fara ce ko wankan tarwaɗa ce ko kuma dirarriya ce ko ya abin yake?
Eh to gaskiya ne gama da ai ka gani kawai dai na baka wuka da nama. Daga yabi kanka gwara a yabe ka ai. Wannan abin hannun dama ina saka shi saboda ni ina son kyale-kyale.
To amma na ga ai tambarinsa na musamman ne, me tambarin da yake jikinsa?
Eh to tambarin love ne.
Na waye love ɗin?
Na mai rabo.
Shi wannan ɗin ko kuma a'a dai kara ce ba za a fito kai tsaye ba. Amma yanzu in aka ce ki sadaukar da shi, gawa za ki sadaukar da shi?
Eh to ko ba kuma zan iya sadaukarwa a gare shi.
To yanzu misali in ka samu wata galleliya za ka iya aura ko kuwa?
Daman ni ba aure zan yi ba, wannan ma kaddara ce, zan daɗe ban yi aure ba.
Me fatan ki a ƙarshe?
Ina masa fatan alkhairi, kuma ko da Allah bai tabbatar da wannan abun ba, ina masa fatan alkhairi da addu'ar samun mace ta gari wacce za su zauna lafiya tare da ita, ya samu ta gari tunda shi na gari ne. Ina masa wannan fatan alkhairi tunda dama komai muƙaddari ne, tun ran gini tun ran zane, kuma matar mutum kabarinsa.
Amma dai ke me kika fi so? Ki zama ke ɗin koya?
Eh gaskiya ina fatan hakan in dai hakan ya samu.
To labarin dai yana ɗaya daga cikin labaran da muka sanya muku a shafinmu na Facebook.
Inda al'umma da dama suka bibiye shi har ma wasu suka bayyana ra'ayoyinsa a kai. Don haka ne ma jakada Aminu Ahmad Abbas ya leƙa mana shafi.
Sakon farko naka ne ɗan mutanen Wudil, wato El Bashir Ibrahim, wanda yake cewa Allah ya kyauta. Ikon Allah kenan, yakan yi aure da mara kwabo, Allah ya ba su zaman lafiya. Shi kuwa Kabiru Abdullahi cewa ya salam Baba Suda. Hausawa sukan ce ruwa baya tsami banza, dama can ta daɗe tana son shi. Kawai faɗa masa ne bata yi ba, sai yanzu. To Allah ka ba su zaman lafiya idan an yi wannan aure. Sai kuma saƙon Nazifi FKB Kumbotso wanda ya ce Allahu Akbar. Ita dama soyayya haka take, baka yi zato ba lokaci ɗaya sai ta kwashe ka. Allah ya baki ladan jihadi baiwar Allah, amin. Gaskiya ne, daman ita soyayya ba ruwanta da tsufa ko yarinta, kuɗi ko rashin su. Allah ya tabbatar da alkhairi, in ji Bashir Muhammad Hamza. Ga wani saƙon daga ɗan mutanen unguwar Yakasai, wato Lawan Adam Yahaya, wanda ya ce wannan bazawari ya gode wa Allah. Gashi ya samu budurwa samfurin Ethiopia, farashi mai rahusa haka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Salam Baba Suda, wannan mata da kika ce kina son wannan bazawari, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya kuma kawo ƙazantar ɗaki, amin. In ji Maryam Muhammad Wudil. To, masha Allah, dama dai masu iya magana na cewa rabon kwaɗo baya hawa sama. Allah ya tabbatar da alkhairi, amin. Saƙon Nuhu Adam zangon marikita, mu ma ba za mu rikirkice da karanto saƙonnin naku ba, a nan za mu dakata. Ba wai don saƙonnin sun ƙare ba, sai domin yanayi irin na lokaci. Muna godiya da ɗimbin saƙonninku na fatan alkhairi.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Aminu Ahmad Abbas shi ne wanda ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma da na shirya na gabatar, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.